Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 179. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Maɓera yana cewa Abba, dole ne ka bani ƙaramin ɗanka na huce dukkanin takaicina a kansa, na rama wa ɗana abin da ya aikata masa a shekarun baya, saboda waccan fitsararriyar matar tasa. Ya nuna Manal. Hararsa Manal ta babu tsoro babu shakku. Nan ta yamutsa fuska da taɓe baki ta watsar da banza. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Murmushin takaici Maɓera ya tare da faɗin, zan gyara miki zama yarinya. Zan kuma koya miki tarbiyya da yadda ake girmama na gaba. Sauri kafin ya rufe baki ta ce masa, ka fara koya ma kanka mana, kuma Besti da Abba sun fi ƙarfinka wallahi. Ka dai ji da wadda ka ce kana da alaƙa da ita. Bata rufe baki ba wani ya kawo mata duka da bakin bindiga Abba ya kare. Da sauri Ummu ta riƙo ta jikinta ita ma. A nitse Abba ya kalli Maɓera da ke dariya, ce mishi yayi, Junaid, ka kawo mu nan ne don ka illata mu? Ko kuma ka kawo mu nan ne don biyan buƙatarka? Na rantse maka da Allah, idan wani abu ya samar min yarana ba zan taɓa yafe maka ba. Da sauri Maɓera ya tuntsire da dariya ya ce wa Abba, amma ai ka ga rashin kunya da take min aiko? Abba ne ya kalle shi sosai shi ba ya ce masa, ka zo da siffar da za a yi maka hakan ne ai. Maɓera ne ya haɗe fuska ya kalli Abba ya ce masa, oh, kana goya mata baya kenan Aliyu. Murmushi Abba ya kana ya ce masa, kai ba goyon bayan naka ɗan kake yi ba? Maɓera ne ya gyara zamansa ya ce, to shikenan. Ni ban da lokacin yin sa'insa da kai yanzu. Amma ina baka shawara ka kimtsa bakunan surukanka da 'ya'yanka idan har sun tashi. In har kana buƙatar dukkan ku bar wajen nan da rai kuma da lafiyar jikinku. Idan ba haka ba waɗannan fusatattun karnukan nawa ba sa jira. Su sha yanzu magani yanzu ne idan aka taɓa ni. Kar ka ga yanzu ta tsallake. Na baka daga nan zuwa safiyar gobe idan ka yarda da sharuɗa na, za mu yi komai mu gama a goben. Dan na faɗa maka ban da isasshen lokaci. Kai ku tattara su ku kai su ciki. Haɗe mun su a ɗaki guda. Daga haka ya miƙe ya bar wajen. Su kuma yaran suka zo suka zagaye su cikin tsawa suna faɗin su tashi. Su Nuratu ne farkon tashi. Nan suka kakkama Sahiba. Abba da gaba ɗaya zuciya ta ƙume shi, ambaton Allah kawai yake a zuciyar shi da Ummu. Nan ya jinjina masu Amira da suka ƙi motsawa kai ganin su Abba ma ba su motsa ba. Tashi suka yi suma. Haka aka saka su a gaba zuwa cikin gidan. Ashe ƙaton gaske ne. Akwai mutane kuma a cikin gidan zaune, alamar su ma kidnapping ɗinsu aka yi. Jikinsu ya yi dauɗa sosai, wasu a rame. Wasu ma ciwo ya ci su ya cinye. Bayin Allah. Kallon su Abba kawai suke yi har aka shige da su ɗaki. A zukatansu ayyanawa suke yi. A zukatansu ayyanawa suke yi. Waɗannan dai ƙila manya ne shi yasa ba a kawo su cikinsu ba. Da ganin mutanen kuma dai kasan suna tare da jin daɗi. Da dai dare ne ba wani sosai suke iya tantance su ba. Ɗakin da aka kai su ginin ƙasa ne kuma rufin ƙasa, ko daɓen ƙasa babu, ƙasa ce rubuɗi a zuba jajir. Sai dai akwai hasken saula har nan. Haka suka zazzauna sai ga su babban yaya an kawo su. Babu tausayi haka suka dinga sakinsa a ƙasa. Baiwar Allah Ummu. Sai ta rumtsa idanuwa hawaye na sako mata. Abba kam idanu ya zuba wa zaratan mazajen 'ya'yan nasu abin alfaharinsa. Manya-manyan biredi kusan guda 10 wani a cikin yaran Maɓera ya kawo ya watsa musu. Sai ledar ruwa guda ɗaya. Cike da wulaƙanci yake bin su da kallo a yatsune yana faɗin, wannan karramawar oga ce, da ba don haka ba wallahi yanda na tsani masu kuɗin ƙasar nan, tuwon ƙasa za ku ci. Ni ne nan ma zan tuƙa muku shi da hannuna 'yan iska ɓarayin kuɗaɗenmu. Kun tsare komai kun tsare ko ina daga ku sai 'ya'yanku da jikokinku. Karo na farko Abba ya murmushi, dan har ga Allah tausayi yaron ya bashi. Dududu ba zai wuce shekaru 24 ba, sam bai ga laifinsa ba. Abin da ya faɗa gaskiya ne.
Sannan kuma Bebi bai san su ɗin su wane ne ba. Dan a Najeriya ne kawai idan ka yi kuɗi sunanka ɓarawon gwamnati a wajen waɗanda ba su da shi. Alhalin kuma ba haka ba ne. Tabbas a rayuwa shi alheri danƙo ne. Ba kuma ka gane masoyi na ƙwarai sai gaɓar da wata jarabawa ta rayuwa ta same ka. Haka ma ba ka gane alkhairi ga marashi rahama ce da jin ƙai sai a gaɓar da kake cikin wani bala'i na rayuwa. Shi yasa ko yaya ne mu kasance masu alkhairi ga waɗanda ba su da ƙarfi ko kuma ba su kai mu ƙarfi ba. Idan kina da 5,000 daure ki yi alkhairi ko na 500 ne. Za ki ga ribarsa ko da ba a lokacin da kika yi ba. Tabbas shuka alkhairi da ahalin Abba ke yi da shi kanshi a wannan gaɓar. Sai zam suna girbarsa ne da addu'o'in bayan Allah akan halin da suke ciki. Nan ta ko'ina addu'o'in fatan kuɓuta daga azzalumai ake musu. Masu saukar karatun Alƙur'ani na yi musamman makarantun da suka tallafawa da alkhairinsu. Gaba ɗaya midiya labarin ɗauke su ya danne na shagalin bikin sallah. Haka ma ahalinsu sun duƙufa addu'o'i a wannan daren. Idan aka ce maka wani ya yi bacci to sai dai ƙaramin yaro. Amma mazansu da matansu sun yi kwanan zaune ne a gaban Ubangiji. Suna kuka da fatan kuɓutar da 'yan uwansu. Yayin da jami'an tsaro su ma ba su zauna ba. Dan shugaban ƙasa da kansa ya kira IG hankali tashe ba shi umarnin amsar kes ɗin. Kowa ya san yadda AA Darma yake da kima da mutunci a idon shugaban ƙasa, haka ma mahaifinsa. Na haka wannan ba wani sabon abu ba ne ko abin mamaki. A ganin mutane ma wannan shine halaccin da shugaban ƙasar zai nuna ga ahalin Darma gabaki ɗaya da na kashin kura. Dan sun taka rawar gani akan hawansa mulki ƙwarai da gaske ta ƙarƙashin ƙasa da dukiyarsu. Duk da dai ba kowa ya san hakan ba, don a zahiri babu wani ahalin Darma da ke da alaƙa da siyasa. Shi kanshi AA da aka bama mukami a gwamnatin kowa na ganin yadda yake wasarere da shi, dai masa ɗaukar kashin kaji. Dukkan wani motsi da ke faruwa a cikin gari waɗanda suka tallafa wa Maɓera a aikin saboda nasu dalilin suna isar masa da saƙo. Abin da zai baka mamaki idan aka ce maka kuma wasu a manya-manyan jigajigan ƙasan ne. Yawancinsu kuma haushinsu a kan AA da Abba ne. Sai Yaya Fauzan da ke harkar kwangila shi ma ta wani fannin haushin ya shafe sa. Sai shi babban yaya nasa abokan hamayyar na wajen aiki. Waɗanda ba su isa shiga cikin jigajigan azzaluman ba, shi yasa babu yanda suka iya da shi. Kusan misalin ƙarfe 2n dare Maɓera ne a ɗakin kusa da nasa Abba. Zaune yake yana karanta saƙonnin da aka turo masa. Game da halin da ake ciki ƙasa ta ko'ina ta ɗauka talakawa da manyan da ke jikinsa Abba. Yadda masu turo saƙonnin ke jinjina girman al'amarin haka Maɓera ke jinjinawa. Ƙaramar waya ya ɗauka ya haɗa sim card a ciki ya saka batiri ya lalubo layin wani abokinsa da shi ma ke da hannu a cikin aikin. Bugu biyu aka ɗaga. Au kai bacci ma kake yi, ni ina nan cikin jeji sauro na cinye ni, lalle Kaugama. Cike da kasalar jiki wanda aka kira da Kaugama ya ce, Ayi ba za ka gane ba ne, don ɗazun nake jiran kiranka amma shiru, ba ga saƙona ba ne? Maɓera ne ya ce masa, Na gani, ka san sai da na koma Kaduna na tattaro ko matsayina. Don ina gamawa da su gobe zan bi ta Nijar mu wuce. Don ina gamawa da su gobe zuwa jibi zan bi ta Nijar na wuce, sai ku kuma ku ɗora da naku. Ka gama ɗin ne ya ce masa, Oh, wai kana nan akan bakanka kenan? Maɓera ne ya sheƙe da dariya ya ce masa, Kai ma ka san bana magana biyu Kaugama. A nawa tsarin kuma dukiyarsa kawai nake hari, sai rama abin da ɗansa ya mana waɗan. Saboda shi Darma shi dama na rama abin da ya mun tuni, ita kam Kamila dama zan ɗauke ta ne ba a nan zan hora ta ba. Kaga manufarmu ta bambanta kenan. Ɗaya na cikin wayan ne ya ce masa, haka ne, to yanzu ya ake ciki? Maɓera ne ya gyara zama sosai ya ce masa, komai na tafiya a nan normal, don zuwa gobe ma zan zauna da su. Zan kuma ajiye musu taban da dole za su bani kuɗaɗen da na buƙata da wuri. Na gama magana da Lawali, yanzu haka a shirye yake can bakin boda yana jiran isata. Kaugama ɗin ne na cikin wayar ya gyara zamansa shi ma ya ce masa, Oke ai shi kenan, mu ma dai a nan normal ne, don ba su gano bakin zaren ba har yanzu. Suna ta dai buge-bugen tudun dafawa.
Ka san babbar dabarar da muka yi shine lalata kyamaras ɗin nan. Sai dai kuma ka kula sosai. Dan yanzu dukkan wani mai takun saƙa da su za a hau bincike. Shi yasa kaga na bada ƙafa na bar ƙasar nan tun sati ɗaya da ya gabata. Dariya Maɓera ya sheƙe da ita ya ce masa, ka riƙa wani damu, don ni babu wani mahaluki da zai ce ina da alaƙa da Darma ta zahiri. Shi ma wancan dariya ya sheƙe da ita kana ya ce masa, hakan yayi, na barka lafiya. Za mu ci gaba da tura maka kowanne motsi na yanayin da ake ciki. A lokacin da Maɓera ke waccan wayar a nan su Abba sun duƙufa ne da kai ma Ubangiji kokansu. Da ruwan da aka kawo musu ya taimaka musu ƙwarai da gaske, sai suka kama alwala da shi. Babu wanda ya bi ta kan biredi ɗin nan sai Nana da Sinafal da suke kukan yunwa. Cikin amincin Allah gabanin asuba su masu AA suka farka. Sai masu ibadar suka ƙaru. Don su ma dai duk da rashin ƙarfin jiki da suka tashi da shi ba su biye masa ba, suka fuskanci Ubangiji. Dan a wannan gaɓar shi ne kawai zai kuɓutar da su a halin da suke ciki. Ba kansu suke ji ba, matansu da yaransu ne damuwar. Ga Sahiba da ita ma ta farka a gigice da zubar jini. Hankalinsu ya tashi matuƙa. Nana kuka, Nuratu kuka. Da wannan tashin hankalin suka wayi gari. Don tabbas, in har Sahiba ba ta samu taimakon gaggawa ba, komai zai iya faruwa da ita. Tsabar iskanci irin na Maɓera, ko da kukan suna na da ya ishe shi ya sa shi leƙowa ɗakin. Kallo ɗaya ya musu ya watsar zai koma da baya. A bazata ya ji Abba ya furta cewa, na amince da dukkan sharaɗinka, amma ku kai yarinya nan asibiti ko kuma ku nemo mai kula da ita. Ba Maɓera kawai ba, hatta su Ummu kallon mamaki suke ma Abba. Shi mutum ne mai sauƙin kai a zahiri, amma Abba akwai kafiya da dagiya. Shi kanshi Maɓera sanin wannan halin nasa da yana ya sa shi kafa masa waɗannan sharaɗan, wanda bai taɓa tunanin Abba zai amince da su cikin sauƙi haka ba. Ummu za ta yi magana Abba ya hana ta. Shi ko Maɓera dariya ya shiga tuntsirawa, sai kuma ya ɗan tsagaita ya kalle shi yana faɗin, anya mai Darma ba wani abu kake shiryawa ba kuwa? Kai ne za ka amince haka cikin sauƙi? Kai, ban yarda da kai ba wallahi. Kallonsa Abba ya cikin idanuwa sai kuma ya murmushi mai ciwo ya ce masa, Junaid kenan, kai ka san ni ai, kuma ka san abin da zan iya yi tun kafin ka zo nan da mu. Amma ka sani zan iya sadaukarwa saboda zuri'ata, ciki kuma har da rayuwata. A matuƙar gigice kowa yake kallon Abba. Maɓera kam dariya ya sake sanyawa sai kuma ya taɓa baki da faɗin, wannan kuma kai ya shafa, yarana za su zo su fita da ita. Kuma sai ku karya ku fito domin fara zartar da shari'a. Babu wanda ya kula shi balle tanka masa. Yana barin wajen bai fi da minti 5 ba wasu ƙarti suka zo suka ɗauki Sahiba. Babban yaya ya motsa da niyyar yin magana duk da bashi da wani ƙarfi Abba ya riƙe shi ya hana. Dole ya haƙura suka ɗauke ta suka fice. Nana za ta bi su suka yi mata tsawa, haka ma Anum. Ummu da ke hawaye ta kalli Abba ta ce masa, Gadanga, me yasa za ka amince musu? Idan za ka iya ba su dukiya kenan za ka iya sallama musu cutar da Ajwad kamar yadda suka faɗa? Shiru Abba ya mata kamar bai ji ta ba. Su babban yaya da basu fahimci zancen ba suka kalle su suka ce, Ummu, me ke faruwa? Wane irin sharaɗi ya kafa ma Abba akan Ajwad? Kuka Ummu ta sake fashewa da shi. Nan ta shiga zayyane musu komai da Maɓera ya faɗa a jiya da daddare suna bacci. Cikin zafin rai yaya Fauzan ya ce, me yasa za ka amince masa Abba? Da sauri AA ya tari numfashin Fauzan ya ce masa, hakan da ya shine daidai yaya Fauzan. Ko kuna son ita Sahiban ta rasa rayuwarta ne? A yanzu rayuwarta mai muhimmanci ce fiye da komai. Na ji, amma ka san aladen mutumin nan zai iya aikata komai da ya faɗa ko Ajwad? Cewar babban yaya a fusace shi ma. Murmushi AA idanuwansa akan Manal da ke bacci. Sai kuma ya lumshe su ya buɗe akan babban yaya da Fauzan. Nan ya maida kan Abba da kansa ke ƙasa. Cewa ya, yaya, na fi ku sanin mutumin nan ƙwarai da gaske. Na san kuma zai iya yin fiye da abin da ma ya faɗa. Kar ku damu, Allah na tare da mu ai. Kafin wani a cikinsu ya sake cewa wani abu, Sille da yaransa suka zo suka fito.
Hajiya Mira shine sunana.
Likitar mata shine kuma takena. Ina mata masu fama da matsalar lalacewar breast, ina wacce haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina budurwar da bata yi aure ba ma amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina wacce ta shekara 10 da yaye amma breast ɗinta ya lalace. To wannan ingantaccen maganin gyaran nono ne sadida. Ko da nononki ya koma kamar silifas ne, in dai kika yi amfani da wannan maganin zai dawo miki da martabar nononki. Maganinmu na gyaran breast yana tsayar da breast ɗin mace. Duk lalacewar da breast ɗinki ya yi cikin ƙanƙanin lokaci zai gyara su. Akwai wanda bayan ya tsayar da nonon mace yake ƙara musu girma. Akwai kuma wanda kawai tsayarwa yake baya ƙara musu girma. Muna da ingantattun magungunan gyaran breast na gargajiya ba na bature ba. Akwai na gari wanda ake sha da zuma. Akwai na shafawa ga wanda ba sa jurar shan magunguna kenan. Akwai kuma na haɗiya kuma duka na gargajiya ne. Akwai kuma sabaya ga wanda suke buƙatar sabaya. Muna da magungunan gyaran nono kala huɗu. Za ki iya siyan na shafawa shi kaɗai ki yi amfani da shi, ko kuma na haɗiya shi ma shi kaɗai za ki iya amfani da shi. Akwai kuma gari na sha da zuma shi ma za ki iya siyansa shi kaɗai ki yi amfani da shi. Sannan akwai sabaya shi ma duka za ki iya amfani da su. Kuma ingantattu ne, babu ko shakka a cikin magungunan gyaran breast ɗina domin an gwada kuma an dace an zo an min godiya. Mai shayarwa tana iya amfani da dukkan waɗannan magungunan gyaran breast ɗin domin ba shi da wani illa ko kaɗan. Haka zalika budurwa ma tana iya amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. Uwar gida ba ki da mai gida welcome. Me mai gida zai yi da ke? Ai sai dai maneji. Kuna tare da Hajiya Mira, mai gyaran mata ciki da waje. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24,